من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لكن والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Lahadi 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Banex Plaza, wato masallacin Usman Ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, zan iya sadaukar da karatun Alkur'ani na da nake yi a matsayin sadakatun jariya ga mahaifiyata? Tambaya ta farko kenan. To malamai suna da saɓani akan shin wani yana iya yi wa wasu ayyuka waɗanda nassi bai ce a yi ba? Kaga misali aikin hajji, manzo Allah ya nuna wani yana iya wani aikin hajji, wannan shi ba matsala. Manzo Allah ya zo dawafi sai ya tarar da wani mutum yana dawafi, sai yake cewa labbaik Allahumma an Shubruma, ma'ana Allah ka amsa wa Shubruma, kenan aikin hajjin ba nasa ba ne da wani yake wa. Sai manzo Allah ya ce waye Shubrimar da kake wa? Sai ya gaya masa, sai ya ce ka taɓa yin aikin hajjin kai? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to fara yi sannan sai kai masa. Wannan ya nuna kenan wani yana iya yi wa wani aikin hajji. To amma karatun Qur'ani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zamanin sahabbansa ba a taba jin wanda yayi karatun Qur'ani ya ce Allah ya kai ladan ga wani ba. Shi yasa malaman musulunci suke da saɓani. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa ba a kyautar lada ga wani. An gane ko? Dan haka shi a wajensa idan kai karatun Qur'ani ba za ka ce Allah ya kai wani ladan ba. Saboda me? Saboda faɗin Allah cikin suratul Najmi, wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ubangiji ya ce kuma mutum ya sani ba zai ci gajiyar komai ba sai na abin da ya aikata, kuma aikinsa shi za a nuna masa. To amma akwai wasu malaman da suka yi kiyasi akan aikin haji suka ce ana iya yi. Magana mafi inganci shine rashin yin. Ba a yi wa mutum sallah, haka ba a yi wa mutum karatun Ƙur'ani, saboda me? Saboda nasi bai ce ba. Amma ana yi wa mutum aikin haji, ana yi masa umara, ana yi masa sadaka. An gane ko? Shine ka bayar da wani abu ka ce Allah ya kai ladan ga wani, wannan ana yi. Ayyukan sahabbai sun nuna haka. An ga Abdullahi dan Umar yana yawan kyauta da sukari. Sai aka ce me yasa kai ka fi zaɓar kai sadaka da sukari? Sai ya ce saboda Umar nake yi wa, shi kuma Umar yana son sukari. Idan za ka yi wa mamacinka sadaka, to ka ne masa sadaka ne da abin da ka san yake so a rayuwarsa, domin ita sadaka kamar transfer ne na kuɗi, ka bayar a nan a ɗauka a can. Ba ma na rasa daga ina ne mutanenmu suka samo sadakar kuli-kuli. To yanzu mu ɗauka cewa ka ba da kuli-kuli a nan duniya, za a ba babanka kuli-kuli a lahira. Aƙalla kai ka ba da mai gishiri a bashi mai sukari. Na rasa mutane sun kasa su gano sadakar kaji, ko ba haka ba? Domin Allah mai tsafta ne kuma mai kyau ne, yana son abu mai tsafta, yana son mai kyau. Kuma ko shakka babu kai ka san mahaifinka sai ya fi son kaza sama da mai kuli-kuli, in ma yana cin kuli-kulin kenan. To amma da yake wani abu na al'ada ya shige mu, kuma an samu malaman tsubbu da yawa a cikinmu wanda ba a bambance tsakaninsu da malaman addini na gaskiya masu karantar da mutane addini. Su babban abin da suka sa a gaba, me za su samu daga wajenka? Buƙatar ta biya ko kar ta biya, wannan ba shine damuwarsu ba, su dai su samu kuɗinsu. To sai suka fito da wasu dabaru don su daɗa ƙulle ƙwaƙwalen mutane. Sai a ce ai sadaka da waina, wai kuma wainan ma gaya ba miya. To me ya cinye miya? Waina da miya bata fi daɗi ba. Amma kai a tunaninka sai kaga ka ai fa waina ba miya ba dama ne. Ka ɗauka Allah za a yi masa barazana da rashin wainan miya, miya waina ko to wannan ba shi ba ne gaskiya.
Haka shi kullun abu na addini a rinka komawa zuwa ga asali. Shin magabata sun yi? Idan sun yi, falillahi alhamdu, su Allah ya sa su zame mana madubi, ya zaɓe su suka rayu da annabi, suka aiwatar da rayuwa tare da annabi, duk dan rayuwar ta zame mana kwafi. To da haka a cikin rayuwarsu babu inda aka samu wannan. Ba wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya taɓa karanta Qur'ani ya ce Allah ya kaiwa wani ladan ko sahabbansa, amma sadakoki da yawa wannan ya faru. Wani mutum ana kiransa da Sa'adu dan Mu'az. Wata rana annabi ya ce zo ka raka ni wata unguwa. Lami lafiya ya bar mahaifiyarsa, ba wata cuta. Kafin su je su dawo, rashin lafiya ya sauka gare ta har ta mutu, kuma attajira ce, mai kuɗi ce. To lokacin da rashin lafiyar ya kama ta, ƴan uwanta da suke tare da ita suka zo suka kewaye ta, suka tabbatar alamar mutuwa za ta yi. Sai suke cewa ke dattijuwa, ga ki da kuɗi da yawa, ki sadaka mana. Sai ta ce a'a, almalu malu Sa'ad, ni so nake in bar ɗana da kuɗi dan shi na nema. Da haka ta cika. Da haka da ya dawo ake gaya masa, ai lokacin da mahaifiyarka za ta cika, an yi an yi ta yi sadaka, sai ta ce a'a, ita dai kuɗi dan kai ta nema kuma kai ta barwa. To wannan ya sa masa ya ji damuwa, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaji kaji abin da aka gaya min game da mahaifiyata, an yi an yi ta yi sadaka, ta ce a'a, ni kuɗi ni ta tarawa dan ni ta nema. Sai ce ya Rasulullah, yanzu in ne mata sadaka Allah zai karɓa? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. To shikenan ya je ta gina mata abubuwa na alkhairi, ya ta mata sadaqatun jariya. Nana Aisha a gidan Sayyidina Abubakar su bi aka haifa, daga ita sai dan uwanta Abdurrahman, kuma Abdurrahman din ya riga ta mutuwa, duk sai ta riƙe ƴaƴansa. To Aisha duk lokacin da ta tuna da wannan dan uwan nata sai ta ba da kuɗi ta ce aje a yi masa sadaka. Kuma takan yanta bayi, ta sai bayi ta yanta, ta ce Allah ya kai ladan ga Abdurrahman. To amma ba a taɓa samun ranar da ta karanta Qur'ani ta ce Allah ya kai masa ladan ba. Yasa malaman musulunci suka ce abin da yafi shine shi karatun Qur'ani bai tabbata ana kyautar ladansa ba. Idan so kake kai wa mamacinka wani abu na alkhairi, yi masa addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Daka duk wanda ya zo ga wanda ya gabace shi ya nemi masa addu'ar Allah ya ji kansa. To sannan waɗanda kuma suka tabbata na ayyukan alkhairi sai kai masa, ka gina masa rijiyar burtsatsai ne, ka gina masa wata katafariyar makarantar islamiyya ce, ka gina masa wani wajen koyar da sana'a ne, sai ka ce duk ladan Allah ya kai masa. To wannan ka iya yi ƙaulan wahidan, wannan ba shakka. Amma wannan akwai tantama tsakanin malamai, kuma zance mafi inganci shine rashin yin hakan. Tambayarsa ta biyu ce idan ana tafsiri zan iya ci gaba da yin tasbihi ko salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ina sauraron tafsirin? Eh, zaka iya, matuƙar hakan ba zai raba maka hankali ba. Abin da ba a magana in ana yin sa shine karatun Qur'ani. In ana karatun Qur'ani tilawatan, to dole ka yi shiru kuma ka kasa kunne. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan ana karatun Qur'ani nan ana nufin tilawa ba fassara ba. To ku kasa baki, ku kasa kunne kuma ku yi shiru. To haka dai idan ana huɗubar Juma'a ba a magana, sai dai in ta zama ta larura kamar yadda bayani ya gabata. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Yace malam, dan Allah ina son ƙarin bayani akan sallallahu alaihi wa sallama da mamu ke cewa bayan iqama a yayin sallah, nagode. To a cikin iqama akwai sunan annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka zo sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai ne kai masa salati, lallai ne kai masa salati. Ba wajen da annabi ya keɓance cewa in an kira sunansa ka ai masa salati. Abin da ya ce shine Allah ya turmuza hanci a ƙasa na wanda aka kira sunana a gabansa bai mun salati ba. Malaika Jibril ya zo ya ce Allah ya turo shi yayi wannan addu'ar, kuma annabi ya ce amin, kuma manzo Allah ya ce amin. Ragima anfu mri'in dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Allah ya turmuza hanci a ƙasa na mutumin da aka ambaci sunana a gabansa bai mun salati ba. To kaga kiran suna a iqama bai da bambanci da kiran suna a wajen iqama, da haka dole kai salati. A wani hadisi manzo Allah ya ce bakhilun man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Idan aka ce waye marwaci lamba ɗaya, to ka nuna duk wanda aka kira suna na bai mun salati ba, wannan shine marowaci lamba ɗaya. Da haka mu kiyaye. Da haka idan an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ma a cikin karatun Qur'ani ne, A ayoyin da suka ambaci sunansa, malamai sukan ce a iya yi masa salati kuma ko ana sallah. Yawwa. Ya takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da fatan Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, tambaya na shi ne, malam, za a iya kiran assalatu a ƙarshen kiran sallah asuba ko farko ne? A yi mun bayani. As-salatu khairun minan naumi, at-tathwibu kenan. Ana yin sa ne a kiran sallar farko ba na biyu ba. Shine abin da ruwaya ta tabbatar. A na farko ake ba a na biyu ba. Sannan a hankalce, ko da a ce babu nasi da ya nuna a na farkon za a yi, me wai kalmar as-salatu khairun minan naumi wani sako take isarwa? A tashi daga bacci. To yaushe ya kamata mutum ya tashi daga bacci? Kiran ƙarshe ko kiran farko? A kiran farko. Dan ka tashi ka kintsa, ƙila da janaba a jikinka kai wanka, ko haka ba, ko makamancin haka, ƙila baka kwana da ruwa ba ka tafi neman ruwa, ƙila ka kwana da ruwan ana sanyi sai ka dafa. Duk wannan a kiran farko ya kamata ka fahimci ya kamata a yi. Shi yasa a kiran farko ake ce da kai sallah ta fi bacci. Amma kiran na biyu, ai already an san ka riga ka tashi, ka kintsa, kila ma ka yi raka'atul fajrin ka, yanzu kawai so ake a ce maka za a tada sallah. Da haka nassi ya nuna haka, kuma hankali lafiyayye ma ya nuna maka cewa lallai a kiran sallah farko yafi dacewa da a tashi mutane daga bacci a ce as-salatu khairu minan nawmi. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara maka lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, zan iya bawa mamana da ƴan uwana zakka? Zaka iya ba su in mabukata ne, kuma in ka ba su hakan kada ya hana ka yi musu ɗawainiya ta zumunci. Misali, kai kake ciyar da mahaifiyarka, kai kake kula da rayuwarta yau da kullum, sai kuma lokacin zakka yayi kuma ba ta da kuɗi, mabuƙaciya ce, sai ka ɗauki zakka ka bata. To kuma kar ka ce gobe idan ta ce maka yi min kaza ka ce haba baba, jiya fa na baki zakka. A'a, ina fata an gane. Kamar ɗanka ne baligi mai hankali wanda ya mallaki iyalinsa, zaka iya bashi zakka, bal ma shi yafi cancanta ka ba zakka. An gane ko? Kamar matarka, duk da akwai malaman da suke ganin ba a yi haka ba, to amma abin da yasa suka ce a'a, suka ce saboda gudun kar ya ba su zakka kuma ya daina bata kuɗin cefane. Ta tambaye shi kuɗin kitso ya ce jiya fa na baki zakka, kuɗin ƙunshi jiya fa na baki zakka. Wani ma sai ya daina biyan kuɗin makarantar yara ya ce ba na baki zakka ba, ke ki biya musu mana. To in ka san ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba wajen sauke nauyi, to ba ma wanda ya fi cancanta ka ba zakka sama da makusancinka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa ya faɗa kafin ma aya, domin kusa kusan nan muka karanta aya, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Kaga sai da aka fara ambatan dangi makusanta sannan aka fita waje. Duk da wasu malamai sun ce wannan kyauta ake nufi ba zakka ba, to amma akwai dalilin da ya ce ba za a bawa makusanta zakka ba? Babu shi. Ita ayar ba da zakka abin da ta ce a ba talakawa, a ba miskinai, a ba to idan a gidanku akwai talakan sai ka fita waje ka bayar. Zalla ce khairu sadaqati ma kana an zahari ginan wabda'a biman ta'ul. Fiyayyar sadaka shine wacce aka yi ta bayan wadata kuma a fara da na kusa. A wani hadisi manzo ce as-sadaqatu ala dhirrahimi sadaqatun wasila. Sadaka ko zakka in ka bawa makusanci lada biyu ke gare ta, ladan sadaka da ladan zumunci. Amma idan ka ba da ita ga waje to ladan sadaka ne kawai, babu ladan zumunci. To da haka dai ana iya bawa makusanta zakka. Cikin karatu ko jiya ko shekaran jiya na gaya mana matar Abdullahi dan Mas'ud ta zo za ta fitar da zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mata ku rinka yawan sadaka, na ga ku ne mafi yawan ƴan wuta. To tana dawowa gida kawai sai ta ɗauko akwatin gwal ɗinta ta fito da su tana irgawa. Sai mijinta ya ce me zaki da shi? Tace zakka zan fitar. Manzo Allah ya ce mu rinka zakka, in ba haka ba mu ne mafi yawan ƴan wuta. Sai ya ce to ba ni. Sai ta ce ya zan baka kuma kai ne mijina? Sai ce ƙwarai ko ni ya kamata ki bawa. Sai ta ce to tsaya sai na je na tambayo annabi. Ta je ta tambayi manzo Allah ya ce ƙwarai je kiki ba mijinki.
To sannan ga hadisin Ma'an ibn Yazid, wani sahabi ne saurayi matashi, yana buƙatar kuɗi, kuma lokacin zakkar babansa ta yi. To su sahabbai a da idan za su fitar da zakka, kawai in suka ɗauko kuɗin, akwai wani waje da suke zuwa a masallacin Annabi sai su ajiye. Duk mutumin da aka ga ya kawo jakar kuɗi ya ajiye a wajen, to an san ta zakka ce. Manzo Allah zai ɗauka ya ba wanda ya ga dama. Su kuma sahabbai, in mutum yana jin yunwa ko yana da buƙatar kuɗi, talaka ne, ba sai ya zo ya tashi a gaban mutane yana roƙo ba, kawai wannan akwatin suke zuwa a masallaci, da sun ga kuɗi a wajen sun san na zakka ne, wani ya zo ya ajiye, kuma ba zulama. Su ma sai su irgi abin da suke buƙata sai su bar sauran, wani ma ya zo ya ɗiba. Ba irin yanzu ba ko wani ca zai ina ma na zo lokacin ma na da ya ɗiba da yawa. Wata rana aka kawo dukiyar zakka fa a masallacin Annabi, aka zube zinare kaya guda, manzo Allah yana kallo, sai ga baffansa Abbas ya zo. Kowa ya zo ya dan tsakuri nasa ya tafi, kowa ya zo ya dan tsakuri nasa ya tafi. Da Abbas ya zo sai da ya cire mayafinsa ya cika, Annabi ya zura masa ido. Da ya cika ya jinjina zai ɗauka, ya kasa ɗauka, sai ya ce ya ma'aikin Allah ta yani, ya ce ka ɗauka yanka, inda kai ka ja ka ɗauka yanka. To shi wannan Ma'an shi sahabi ne saurayi, babansa ya fitar da zakka ya zo ya aje. Tunda baban zai fitar da kuɗin daga gida ya ga jakar da ya zubo kuɗin, sai ya tari babansa ya ce baba ka bani wannan kuɗin, ni ma ina da buƙata. Ce wallahi ba zan baka ba, masallaci zan kai. Sai ƙyale baban, bai yi jayayya da shi ba. Sai da uban ya zo yana aje jakar, shi ma sai sunguma. Sai da suka zo shiga gida sai suka haɗu, aka yi kicibus. Baban ya ga jakar, ya ce wallahi baka isa ba sai ka kawo kuɗin nan, ba naka ba ne, ba kai ne niyyar ba. Ya ce to ai daman ba kai ka ban ba, zuwa kai ka aje ni na ɗauko, kai zakka ka fitar. To rigima ta caɓe, sai aka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya faɗa. Dan ya ce ya ma'aikin Allah, ina buƙatar kuɗi, kuma mahaifina ya fitar da zakka, na ce ya bani a gida ya hana ni, ya zo ya aje ni kuma na ɗauka. Manzo Allah ya tambayi uban ya ce kai ya aka yi? Ce haka aka yi, amma ni ba niyyar shi zan bawa ba, ni ba shi ne niyya ba. Sai annabi ya dariya sai ya ce kai zakkarka ta yi, kai kuma ka ɗauki kuɗinka naka ne. Sai ya raba gaddama. Shi yasa Sheikh Uthaymeen a cikin Zadul Mustaqni yake cewa yo ai abin ma bai yi hankali ba, a gidanka akwai talakawa kuma ka fita ka bayar a waje. Ina hankali a cikin wannan? Kanin babanka talaka ne, ko wan babanka talaka ne, ko shi kansa mahaifin naka talaka ne. Domin wani yana ɗauka cewa dan kana da kuɗi dole mahaifinka ya zama yana da kuɗi. A'a, kuɗin ɗa daban, kuɗin mahaifi daban. Sai dai in kana da kuɗi to abin da ake sa rai mahaifinka zai zama cikin rufin asiri, ba abin da zai nema ya rasa. Idan kuɗin nasa ne, me yasa aka sa shi cikin magada? Ka taɓa ganin mutum ya gaji kansa da kansa? Ya gaji kuɗinsa? Ai alamar ɗa yana iya mallaka, uba ma yana iya mallaka. Kayan ɗa daban, kayan uba daban. Sai dai ɗa yana iya, uba yana iya tasarrufi, yayi abin da yake so a cikin dukiyar ɗansa ba tare da ɓarna ba. To amma dukiyar ɗa dukiyar ɗa ce. Shi yasa in ya mutu uba zai shiga cikin magada a raba a bashi. To da haka shi yasa idan ɗa zai fitar da zakka, mahaifinsa yana cikin mabukata, ya fara da mahaifinsa. Mahaifiyarsa tana cikin mabukata, ya bata. Tana cikin masakina ko ibn sabil ko firriqabi ko amilina alaiha ko da sauransu. Ma'ana abin da zaka kalla farko shine ba wai sunansa na mahaifinka ba, a'a miskini ne. Shikenan, Allah ya ce a ba miskini. Allah ta'ala ya ce an ji kunya a ce mahaifinka yana cikin talauci ko a'a yana cikin rufin asiri amma bai da kuɗi. Baka hana shi ci ba, baka hana shi sha ba, duk wani buƙata ka ne masa, amma fa bai da adanannun kuɗi irin naka. Dama wannan ba shi ake bambance mai kuɗi da mara kuɗi ba, shi wannan har ya wuce buƙata yana ajewa, shine mai kuɗi. To wannan yana iya faruwa. Da haka dai in ya faru, kamar yadda Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar ya faɗi wannan, ba dalilin da ya hana a bawa iyaye zakka, wanda wannan yake nuna za su iya zamowa cikin wanda suka cancanci su ci zakka, kamar yadda ɗa ma zai iya kasancewa cikin haka. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta biyu ya ce lokacin ba da zakka na yayi, amma akwai masu bi na bashi, zan cire kuɗin su kafin na yi lissafi ko har da shi zan yi? Ya za ka yi zakka da kuɗin wani? Ai dole sai ka fara cire kuɗin da ake bin ka bashi, sannan ne kuɗi suka zama naka. To sannan suna kan sai a duba a ga sun isa zakka, in sun isa zakka sai ka yi zakka. Amma da kuɗin bashi a hannunka, ai kuɗin ba naka ba ne duka. Da haka ba a yin zakka sai an fitar da dukkan wani haƙƙi na dukiya. Duk mai bin ka bashi ka sallame shi, duk wanda ya maka wani aikin kwadago baka biya shi baka biya shi.
To iya naka kuɗin, to sai ka lissafa, sannan sai ka fitar da zakka. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan magabata, amin. Sai ce muna zuwa da'awa wurin maguzawa kuma alhamdulillah suna karɓar musulunci, amma malam a jawo hankalin mutane domin yawancin ƙauyukan nan da ke kewaye da mu suna nan kuma suna jira ne a yi musu da'awa, a jawo hankalin jama'a kan wannan aiki na da'awa. Ya ce domin duka ta da'awa muka samu wannan addini. Wannan gaskiya ne. Duk mutumin da shi ba zai iya je zuwa ya yi wa'azi ba, to fa kar ya ɗauka cewa kuma haƙƙin wa'azi ya sauka a kansa. Wa'azi ba da abu ɗaya ake yi ba, ana yi da ilimi, ana yi da dukiya, ana yi da matsayi, alfarmar da Allah ya baka. Wani ba zai iya zuwa ya wa'azi da iliminsa ba, ƙila iliminsa bai kai ba, ko ya kai amma bai da lokaci. Wani kuɗi yake da shi, wani ga ilimin amma bai da kuɗin da zai shiga mota ya tafi da'awar. To haɗuwa ake yi, shi ne hikimar Allah ta ya haɗa wa Annabi Abubakar, Umar da Uthmanu da dukkan sauran sahabbai. Kowa zaka ga akwai ta inda ya ba da gudunmawa. Abubakar da kuɗinsa ya kashe aka yi da'awa, ba dan dukiyar Abubakar ba da musulunci akwai inda ba zai je ba. Shi yasa manzo Allah kullun ya tashi magana akan ni'imar da Allah ya masa baya mantawa da ni'imar Abubakar. Mutumin da ya baza masa kuɗinsa bai masa kaidi ba, ya ce ma nafa'ani malu ahadin misla ma nafa'ani malu Abubakar. Ba dukiyar da ta yi min amfani irin dukiyar Abubakar. Lokacin da duk mutane suka guje ni suka ƙi ni, Abubakar ya zo ya baza min kuɗinsa, duk inda ake buƙatar za a sa kuɗi Abubakar shi yake sawa mu ji. Haka nan Sayyidina Uthman, wajajen da Uthmanu ya kashe kuɗi aka yi da'awa sun fi a irga. Lokacin da za a je yaƙin Tabuka, lokaci ne na fatara da talauci, shi yasa ake kiran yaƙin da Jaishul Usra, sojojin wahala, yaƙin da aka sha wuya. A lokacin ga sahabbai suna son su je yaƙin, ana so a kai musulunci Europe, Turai, amma babu abin hawa, kuma ba tafiya ce da kafa za ta iya yi ba, kafa ba za ta iya wannan tafiyar ba. Ka'ab dan Malik yake cewa duk lokacin da Annabi zai tafi yaƙi baya fitowa ya faɗi inda zai je saboda dabarar yaƙi, amma da za a je Tabuka sai da Annabi ya fito ya faɗi inda za a je saboda sojoji su shirya, saboda tazarar tana da nisa, wajen yana da wahala, waɗanda za a je a tinkara a yaƙe su ba ƙananan mutane ba ne ta fuskar ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki. Da haka manzo Allah bai tauriya ba, kai tsaye fito ya ce ga inda za mu nufa. To amma a lokacin musulmi suka rinka zuwa sojoji waɗanda za a tafi yaƙin da su, amma ba abin hawa, ba abin guzuri, ba kaza ba kaza. Manzo Allah ya tallata wa attajirai musulmai. Sayyidina Usman ya ɗauki nauyin mutum 1000, raƙumin su da abin da raƙumin zai ci. Kowa aka bashi raƙumi, raƙumi 1000 fa. Ko yanzu ka buga kuɗin raƙumi 1000, ba kada ba kada ba ƙananan kuɗi ba ne. Da abincin da raƙumin zai ci har a je a dawo, da mahayin wanda zai hau raƙumin guzurinsa har ya je ya dawo, da abin da zai bar wa iyalansa a gida har ya je ya dawo, mutum 1000. Manzo Allah ya ce da Uthmanu, ma darra Uthmanu ma Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Uthmanu yayi na sako inda zai yi, duk da haka Allah ya bashi aljanna. Dukiya ce ta wannan aikin. Kuma ta wani ba wanda bai san zafin kuɗi ba, a'a ya fi ka sanin zafin kuɗi, amma ya san amfanin kuɗi. Kai da kake tara su kake ganin kamar ka san su ne, ba sanin su kai ba, bauta musu kake, wahalar su kake sha, baka sani ba. Wata rana a Madina Allah ya jarabci mutanen Madina da kafewar rijiyoyi, duk rijiyoyi suka kafe, ruwa ya ɗauke, sai rijiya ɗaya kuma ta Bayahude ce, sunansa Roma. Ya zama kowa ya sani addinin musulunci ba zai yi ba sai da ruwa. Sahabbai suna zuwa siyan ruwa ya kai musu wulakanci. Da kuɗinka sai ya ce ya tashi, ba na sayarwa ba ne, saboda ya san ku musulmi addinin ku dole sai da ruwa. Aka yi ta kawo wa annabi complain, babu ruwa, Roma ne kaɗai mai rijiya, wata hikimar Allah shi kaɗai ne rijiyarsa ta tsaya bata kafe ba, kuma ga abin da yake wa mutane na wulakanci. Sai manzo Allah ya tara masu kuɗi ya ce wa zai je ya sai mana rijiyar? Ba wai ya siya ma ya ba da sadaka ba, ya siya ta dawo hannun musulmi, in ya so ya rinka sayarwa amma cikin mutuntawa. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya haka ne masa alƙawarin aljanna zai shiga. Da Sayyidina Usman ya ji labari, Sai ya tura yaransa na kasuwa, sai ce ku je ku taya, idan kuka yi masa tayi ɗaya duk abin da ya faɗa kar ku taya, saboda mu ma abu mai tsada za mu siya, aljanna ce. Shikenan yaran Sayyidina Uthman suka je suka same shi suka ce mun zo mu sayi rijiyar da gatsali, ka ɗauka kamar rijiyar bata wuce miliyan 1 ba, sai ya ce biliyan 1 ce da gatsali, irin cinikin nan na da an yi kasan korarka ake ba a so a siyan maka. Suka gaya Usman ka ji abin da ya ce, ya ce mun siya kar ku taya. Take aka je aka lodo kuɗin aka aje masa. Usmanu da ya karɓi rijiyar da siyarwar yayi ma aljanna ba zai shiga kuma zai mai da kuɗin sa, amma ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba da ita kyauta, musulmi su sha ruwa kyauta. Wata rana an yi yunwa a Madina, ‘yan kasuwa suka ci buri, kayan kasuwanci suka ɗaga. To Usmanu ya fi kowa oda, idan zai yi oda to duk ‘yan kasuwa ba sa yin oda, saboda sun san duk inda ya je zai yi siyayya sai ya saye kayan wajen, sai dai a ce a zo a siya a wajensa. Da aka ayarin ‘yan kasuwar Usmanu suka dawo, kayansa suka zo Madina. Da kayansa suka zo Madina sai ya ce a je a aje su a sto, aka ajiye. Sai ‘yan kasuwa suka zo, wannan ya zo ya ce Usman zan sai raƙumi 100 kaza cikin kayan da ka kawo, zan sai kaza. Sai ya ce to nawa za ku siya? Sai suka ce duk abin da ka siya mun baka ribar kaza. Sai ya ce an siya ya fi haka. Misali idan ya ce musu duk kwantena na kawo ta ne a miliyan 10, sai su ce za mu baka miliyan 12, sai ya ce an siya ya fi haka, ku dai ƙara. Sai su ce to mun ƙara miliyan 1 ta zama 13, ku dai ƙara, an siya ya fi haka. Sai da suka kai kamar miliyan 15 biyar biyar, suka ba shi ribar miliyan 5 5 a duk kwantena misali kenan. Sai ya ce an siya ya fi haka, suka ce kai Usmanu ba wani ɗan kasuwa a Madina da zai iya siyan wannan kayan naka, mu ne manyan 'yan kasuwa, waye ya siya? Sai ya ce Ubangiji ne ya siya, ya ce duk ɗaya zai ninka mun 10, za ku iya? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Suka ce gaskiya wannan ba za mu iya ba. Usmanu ya ce duk aje a farke wannan kayan na talakawa ne, a raba musu kyauta. Waɗannan abubuwan Usmanu ya yi su ba sun fi a irga, kuma kowanne sai annabi ya ce in an yi ɗan aljanna ne, in an yi ɗan aljanna ne. Shi yasa lokacin da wanda za su kashe shi suka haura gidansa, kan su kashe shi ya yi musu bayani, duk ya gansu ya san su, kuma yana da ƙarfin da zai iya tarewa. Sojoji ma suna ƙofar gidansa, shi ya fito ya ce duk kowane soja ya tafi gida. Aka ce saboda me? Yace saboda wata rana mun taɓa hawa dutsen Uhudu da ni da Annabi da Abubakar da Umar. Dutsen Uhudu saboda murna ya hau rawa. Sai manzo Allah ya ce da shi usbut ya Uhud, kai Uhudu dai na rawa, fa inna ma alayka nabi, yau kayi manyan baki, annabi ne akan ka. Wa Siddiq, da siddiqi mataimakin annabi shine Abubakar, wa shahidani, da wanda za su yi mutuwar shahada guda biyu. Yace da haka manzo Allah ya ga mun zan yi mutuwar shahada, bana buƙatar jinin wani ya zuba kafin a taɓa nawa, ku tafi gida. Sayyidina Ali lokacin da aka fara zanga-zanga a Madina ta za a yi wa Sayyidina Usman juyin mulki, ya kawo ɗansa da Hassan da Hussein ya ce ku yi gadin sa, ya kawo Abdullahi ɗan Zubair, ya kawo Abdullahi ɗan Umar, duk zaratan sahabbai ne matasa, ya ce ku yi gadin sa. Amma da dare Usman ya fito ya gansu ya ce duk ku tafi gida. Shi yasa Aliyu da safe da ya ji labarin an yanka Usmanu, da ya zo saboda faɗa sai da ya maru wasu daga cikin su, ba na ce ku tsaya ba, suka ce wallahi shi ya kore mu, shi ya ce mu bar wajen. To lokacin da 'yan ta'addan suka shiga gidansa za su kashe shi, duk wannan abubuwan sai da ya lissafa musu, ya ce kun san an taɓa kaza, an taɓa kaza a Madina. Manzo Allah ya ce wa zai yi? Duk wanda ya dan aljanna ne kuma ni ne. Suka ce mun sani. Duk ya lissafa musu, ya ce duk kun san wannan amma kuka zo ku kashe ni? Eh. Ya ce to bismillah. Kawai sai ya buɗe Qur'ani ya ci gaba da karatu, ya buɗe suratul Baqara har sai da ya zo wallahu ya asimuka minan nas fa sayakfikahumullah kai wa huwa samiul alim. Yana daidai kan wannan ayar suka kawo masa sara a wuya, takobin ya taba shi kuma jininsa ya tsurtuwa ya taba alqur'anin daidai kan wannan ayar. Matarsa tana gani ta taho a guje, ta kai hannu suka sare mata in yatsu guda huɗu duka suka zubar, kuma suka kashe shi ya shahada. Wannan shine hidimar da irin waɗannan sahabbai suka yi wajen baza dukiyarsu, ba wai dan ba sa so ba, a'a dan addinin nan ya kai inda ya kai. Kai din yau da ka musulunta da hidimar dukiyar su Usmanu musuluncin ya zo maka. Inda ba su kashe kuɗin su ba, da musuluncin bai zo inda kake ba, da yau iyayenka da kakanninka kila duk suna maguzanci ba su musulunta ba. To amma yau kai kake rowar ka bayar a ƙauyen kusa da garinku. Usmanu fa ba ɗan Afirka ba ne, bai da wani dangi a Afirka, Bai da dangi a Turai, amma ya ba da kuɗinsa a kai musulunci Afirka, a kai Turai. Amma kai da yawancin maguzawan nan da ake faɗa, in an bi salsala kakanninku ɗaya, ‘yan uwan babanka ne. Amma baka so su shigo musulunci saboda tsabar bakin ciki, saboda kai ka shigo birni kayi kuɗi, yanzu kai ka san ciwon kuɗi. Wallahi summa tallahi, a lahira Allah zai tambaye ka, da na baka kuɗin me kai da su? Ai an gaya maka tarihin magabatanka, su ga yadda suka yi da kuɗin, sun yaɗa addinin su da shi, sun taimaki addinin su da shi. Allah ya sa mu dace. Da haka lalle masu da'awa suna da buƙatar a tallafa musu ta fuskar saya musu motocin hawa. Idan an je garin maguzawa suka musulunta, ba kawai a kai musu kalmar shahada a dawo gida ba, a'a, a samu wani malamin da zai iya zama a can, ko kuma mawadatan da ku ba za ku iya zuwa ba, ku yanka masa albashi. Sati 2 ne zai rinka yi ya koya musu Fatiha su iya, ya koya musu alwala, tsarki, wankan janaba, ya zo ya ga gida ya koma. To sai ku ga kuna tarayya da shi a ladan, kila ma ku fi shi samu. Amma irin abin da muke yi gaskiya abin takaici ne ƙwarai ta fuskar masu mulkin mu da kuma mawadatan mu. Himmarsu wajen yada addini gaskiya ba kowanne daga cikin su ba, tana da rauni ƙwarai da gaske. Sabanin abokan zaman mu, zaka ga in dama suka samu ta mulki haka suke yada addinin su, ba sa kunya, ba sa shayi. In dama ce ta wadata haka suke yada addinin su, duk da sun san na ƙarya ne, ba sa kunya, ba sa shayi. Amma kai ka san addinin na gaskiya ne, amma ka ne masa rowa, to ka sani kanka kake wa rowa. Ubangiji ya ce ha antum ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum may yabkhal wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. Allah ya ce ha antum, wai ku ɗin nan, ula'i wa'annan, tud'auna ake kiran ku, litunfiqu fi sabilillahi, dan ku kashe kuɗin ku wajen taimakon addinin Allah. Amma wai har fa minkum man yabkhal, akwai mai ruwa daga cikin ku. Sai Allah ya ce to wa man yabkhal, wanda ya ruwa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, kansa yawa. Domin Allah ya ce in ka ba da ɗaya zai baka 10, da ka ki ba da ɗaya kai ma ba zai baka 10 ba. Wa ya fara cutuwa? Kai ka fara cutuwa da ruwarka. Kuma sai ya ce wallahu gani, ku sani Allah mawadaci ne ta dukkan fuskan wadata. Idan ka ji Allah ya ce ka ba da taro dan ai hidimar addini, ba wai fa dan bayi da shi ya bayar ba ne, yana da millions ɗinka wanda za su iya yi. Alfarma yayi maka ya baka dama, in ya ga dama sai ya ƙwace daga hannunka. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah idan ya ce kai alheri kaki, sai ya ɗauko wani arne daga wani wajen ya zo ya yi. Yanzu zaka sha mamaki a wasu wajaje sai kaga an ce wani arne ne ya zo gina musulmi masallaci, kuma a kewaye da su akwai musulmai masu kuɗi, su ba za su iya gina ba. To shi Allah haka yake bajintarsa, in ya ga dama sai ya ɗauko wani daga nesa, bai da rabo a addinin, duk ayoyin da aka karantar na ai kyauta ai sadaka shi bai ma san su ba, kai hasali ma shi bai yarda da addinin ba. Amma Allah dan ya nuna maka isassa sai ya kawo irin wannan, sai ya ce ya haƙa rijiya ta burtsatsai a ƙauyen ku, kuma ai tsarki ai alwala da ita, kai kuma ba za ka iya gina ba. To idan Allah ya maka haka, ka sani bai nufe ka da alkhairi ba, so yake ya tabar da kai, ya kunyatar da kai, addinin yayi gaba kai a baka ka ji kunya, kuma a zo ranar lahira ka cizi dan yatsa, ina ma na yi, lokacin da ina ma ba za ta yi amfani ba. Ubangiji ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, in kun juya baya Allah zai musanya ku da wasu, thumma la yakunu amsalakum, kun ba za su zama irin ku ba. Takarda ta ƙarshe, mai takardar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Ya ce Allah ya ƙara lafiya, nisan kwana, amin, Allah ya ƙare mu baki. Ya ce ni ne mai ƙaunar ka dan Allah, to kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa. Ya ce tambaya ta ita ce, malamai idan suka zo bayani akan iyaye ana fifita uwa, ɓangaren addu'ar uwa ta fi zafi, tana saurin tasiri a gurin yaransu wajen biyayya, sai da aka ce abu uwa sau uku sannan aka ce abu uba sau ɗaya. Sai ce abin tambaya shine, duk da a cikin wannan bayanin da ya akwai kuskure, ba inda aka ce addu'ar uwa ta fi, babu. An ce a kyautata wa uwa dai sau uku kafin a ce sau ɗaya. Shi ma wannan ba ana nufin tafi uba ba, ana nufin tafi rauni. Shi kuma a taimako kullum mai rauni ake fara kallo. Ina fata an gane. Ba wani nasi da ya ce uwa tafi uba, babu shi, babu shi. Iyaye duk biyu Allah yake cewa a kyautata musu, amma a wajen taimako ne annabi ya ce ka yi wa uwarka sau uku kan ya ce ka yi wa babanka sau ɗaya. Saboda me? Saboda ita tafi rauni.
Wannan shine. Wajen addu'a kuma ba inda nasi ya ce addu'ar uwa ta fita uba, addu'ar iyaye duk ake cewa. Ina fata an gane. Dan yana daga cikin wani abu kuma da Allah ya jarabce mu yanzu a ƙarshen zamanin nan, da yawa iyaye suna faɗan wannan. Zaka ga ƴaƴa iyaye maza su salwantar da rayuwarsu wajen gina su, su gabatar da rayuwarsu wajen riƙe iyayensu matan ma kansu. Ita kanta uwar taka macen, shi uban shine ya zame mata jagora a rayuwa har ta zama abin da ta zama. Wata zaka ga a familin su ita kaɗai ce Allah ya ware ya bawa miji mai arziki, ya zo ya gina rayuwarta, ta zama ta sanadiyyar ta ma ƴan uwanta na family suke jin daɗi. To sannan ta zo ta haifi ƴaƴa, su ma aka gina su, aka kai su duk inda ya kamata su yi karatu. To amma a ƙarshe sai ta zo ta haɗa kai da ƴaƴanta sai su watsar da uba. Iyaye maza suna fama da wannan matsala a ƙarshen zamani. Iyaye mata suna jan hankalin ƴaƴa a watsar da uba namiji. Duk fafutukar da ya ta karatun boko ke ya bautawa, duk wahalar da ya sha ta aiki ke ya bautawa, ya gina ki, ya gina ƴan uwanki, ya gina ƴaƴanki. Amma yanzu a ƙarshe ya zama abin banza, da ke da ƴaƴanki sai abin da kuka tsara. Wani zaka ga idan girma ya cin masa, daidai da ƴaƴan su zo su gaishe shi ba su sani ba, in sun zo kawai su mama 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 suka sani. Wannan yana daga cikin babban musiba kuma da iyaye maza suke fuskanta a yanzu. Da haka duk wanda yake fahimtar nasosin shari'a wai sun ce a fi girmama uwa mace ne saboda uba namiji, da haka shi yasa ya tare wa uwarsa ya bar ubansa, to wannan kuskuren fahimta kai. Kuskuren fahimta kai. Musamman idan ita mahaifiyar taka tana ƙarƙashin mahaifinka, ai ita kuma ce akai aljannata tana ƙarƙashin sa. Da haka ko an ce kai ka bi ta, to ita kuma an ce ta yi ne ta bi shi. Domin da kaya da kai da kaya duka mallaka wuya ne, da uwa da ƴaƴanta duk ƙarƙashin uba suke. Da haka mu fahimci wannan, kar mu saba mu yi mummuna fahimta ga nasosi na shari'a. Yace sannan aka ce abu uba sau ɗaya. To sai ce abin tambaya shine, mu da iyayenmu mata suka rasu muna yara ba mu san su ba, ta yaya za mu samu wannan garaɓasar biyayyar da addu'o'insu? Yace shekaran jiya da kana bayani akan tasirin addu'ar uwa sai da na yi kukan zuci, domin na san ban samu addu'ar uwa ba da farantawa a gare ta. Dan Allah kai mun nasihar da kai mana nasihar da zuciyarmu za su yi sanyi, mu da ba mu samu tagomashi daga iyaye mata ba. A sha ruwa lafiya. To na faɗa a cikin jawabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce masa iyayensa duk sun rasu, yanzu har yanzu suna da haƙƙi a kansa? Sai annabi ya ce eh, suna da ƴan uwa. Ya ce eh, suna da ƴan uwa. Ya ce je ka bi ƴan uwansu. Duk biyayyar da kai wa ƙanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, kamar mahaifiyarka kaiwa. Idan yar mahaifiyarka ko ƙanwar mahaifiyarka ta ce wani Allah ya maka albarka, kamar mahaifiyarka ce ta faɗa 100%. To shi ma yana daga cikin kuskuren mu, mukan ɗauka yar uwa ai ba uwa bace, ƙanwar uwa ai ba uwa bace, wan uba ai ba babana ba ne, wan babana ne, wan babanka babanka ne. Manzo Allah ya ce al khalatu bi manzilatil ummi, yar uwar uwa kamar uwa take 100%. In ta ce Allah ya maka albarka, albarka za ta bi ka. In ta ce Allah wadaranka, kamar uwarka ce ta tsine maka, duk ɗaya ne. To haka nan manzo Allah ya ce alam ta alam anna ammar rajuli sinu abihi, ba ku san baffan mutum kamar ubansa yake ba 100%. Da haka wan mahaifinka in mahaifinka baya nan shine a matsayin mahaifinka, duk abin da zaka yi mahaifinka shi zaka yi wa, in yi maka addu'a za ta kama ka. Haka nan kanin mahaifinka. To sannan zai iya yiwa ma duk yanzu ba su da abokan sun kare. To manzo Allah ya ce ka nemi, ba su da ƴan uwa, ka nemi abokansu. Ƙawan mahaifiyarka kamar mahaifiyarka take, abokin babanka kamar babanka yake. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya kasance idan yana karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai wani ɗan ƙauye kullun daga ƙauyen Madina yake shigowa Madina, ya zo ya ɗan ci kasuwa ya tafi. To idan ya shigo sai ya biyo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Yana shigowa in Abdullahi dan Umar ya gan shi sai ya tashi tun daga waje zai je ya taro shi. Duk almajirai suna zaune ana ɗaukar karatu, amma zai je ya taro wannan ba ƙauyen, ya zo ya sauke shi, ya share masa ƙura, ya ɗauki rawaninsa ya naɗa masa. To shine wata rana wasu almajiran Abdullahi dan Umar suke cewa Allah gafarta malam, me yasa kake yin wa ba ƙauye irin wannan? Shi ba ƙauye in ka bashi ƴar fura ma ta ishe shi. Sai ce kun san wane ne wannan? Suka ce a ba mu sani ba sai ka faɗa. Ya ce babansa abokin Umar ne. Ba kawai shine abokin Umar ɗin ba, babansa ne abokin Umar. Yace ni kuma na ji annabi yana cewa inna min abarril birri silatul waladi ahla wuddi abi. Yana daga nagartar ɗa Ya rinka sada zumuncin abokan ubansa har bayan ubansa ya bar duniya. Ka san babanka yana da wani aboki a waje kaza, in duk shekara kana zuwa ka gaida babanka kai masa kayan sallah, wannan abokin je ka gaishe shi, shi ma ka kai masa, kamar yanzu babanka ka kaiwa. To da haka waɗannan abubuwan duk yana daga cikin abubuwan da za su ɗebe maka kewa, ko da Allah ya jarabce ka da rashin iyaye, to amma baka rasa wanda zaka bi kuma ka samu albarkar iyaye ba. Domin in dai suna da ƴan uwa zaka samu wannan albarka tare da ƴan uwansu, in suna da abokai su ma zaka samu. Allah ya samu dace. A darasinmu na jiya mun karanta aya ta 220 daidai, sai lokaci ya cin mana, kuma na ce insha Allah yau za mu sake binta a gurguje, sai kuma mu dora daga inda muka tsaya. Da haka yau za mu tashi kenan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ko za mu sake maimaitowa daga farkon aya ta 219, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
To mafi yawancin dukkanin abin da ayat ta kunsa dangane da fassarar baki mun riga mun gabatar da shi a jiya, sai dai waɗansu hukunce-hukunce da za mu yi ishara zuwa gare su. Gaba ta farko da ya kamata mu bitar ta shine faɗin Allah wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka me za su ciyar. Me yasa aka yi joni da wa yas'alunaka? Saboda irin wannan tambayar ta gabata a baya. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama, sai ce kuma wa yas'alunaka ma za yunfiqun, aka sake maimaita ta. To akwai bambanci duk da lafazin iri ɗaya ne, can ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin, nan ma za yunfiqun qulil afu. Malamai suka ce ma za yunfiquna a can wa za a ciyar, amsar ita ta bayyana mai tambayar take kunshe da shi. Wa za a bawa in an tashi bayarwa? Sai Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidain, idan za ku fara kyauta ku fara da iyaye, wal aqrabin sai dangi makusanta, wal yatama sannan sai marayu, wal masakin sai miskinai, wa ibn sabil sai dan tafarki. Amma a nan kuma da aka ce wa yasalunaka ma za yunfiqun, kuma dai suna tambayar ka wa za me za a ciyar. Kaga a nan ba za ka ce wa za a ciyar ba, tunda wa za a ciyar ta gabata kuma an ba da amsa. To a nan sai dai ka ce me za a ciyar. To kaga kenan ma za yunfiquna ta can ana nufin man za, waye wanda za a ciyar. To amma sai aka yi amfani da ma a madadin man, domin a larabci ana iya yin haka, a madadin ma a kawo man. Ma tana nufin me, man tana nufin wa. To a wajen man ana iya amfani da ma, an gane ko? To da haka a nan sai Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka ma za yunfiqun, me kuma za su bayar din. Can an ji wa za a ba, to in za a bashi me za a bashi? Sai Allah ya ce qulil afu, ka ce da su al afu, ko ka ce al afu kai wa wawun din damma daidai ne, ko ka ce al afwa kai wa wawun din fata shi ma daidai ne. Kalmar afu a larabci tana nufin azzaidu ala qadaril haja, abin da ya karu akan buƙatar mutum. Ma'ana musulunci bai dora maka kai kyautar shiga ɗaka ai kuka ba, abu kana da buƙatarsa kuma ka ɗauka ka ba wani, a'a. Abinda Allah ya ce sai abin da kai ka wadatu, ƙaruwa akan buƙatarka to shi ake so ka bayar sadaka. In abinci ne sai ka ci ka ƙoshi sai ka bayar da ragowa, in tufafi ne sai kai ka samu wadatuwa da shi sai ka ɗauka ka bayar. To akwai bambanci tsakanin abin da na wadata da shi da kuma abin da ya lalace. Shari'ar musulunci bata yadda abin da ya lalace ka ce da shi za ka yi sadaka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi.
To amma da yawan mu sai muka fahimci idan aka ce abin da na wadata, ma'ana sai da ya lalace. In abinci ne sai da ya fara tsutsa ko ya fara ɗoyi, in tufafi ne sai da duk ya yayyage aka yi masa faci, ba haka ake nufi ba. Idan tufafi ne, a matsayinka na ɗan adam, riga nawa kake iya sawa ta rufe tsaraicinka a lokaci guda? Duk zulamarka dai ba za ka ɗauki riga ka ƙara ɗora a kan riga ba, kuma alhalin ba sanyi ake ba. A normal time ba a sanyi, riga ɗaya za ka sa, sai dai in shakwara da jamfa ce. To lokacin da kai ka ɗauki rigar da ka sa ta rufe maka tsaraici, duk wata rigar da ba ita ba fa ƙaruwa ce akan buƙata, ko ba haka ba? To daga irin wannan ake so ka bayar, ba wai sai baka so ba, a'a, ana so ka ba da abin da kai ma kake so, domin in kai ma talaka ne za a baka, ba za ka so a baka mara kyau ba. Shi yasa Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Muminan ƙwarai in za su ba da abu, su ma suna so suke ɗauka su bayar, ba wai sai ba sa so ba. Dan in abincinka ya riɓe ka ɗauka ka bayar, kai kai taimako ko kai aka taimaka? Kai aka taimaka, bola aka ɗauke maka. To so ake kai kai taimako, ba wai kai a taimake ka ba. In tufafinka ya riɓe sai ka ɗauka ka bayar, yanzu kai kai taimako ko kai aka taimaka? Kai aka taimaka, domin tsumma ce, dole daman ka rabu da ita. To mu fahimci wannan. Da haka musulunci bai ce da mu duk abin da muke da shi mu ɗauka mu bayar mu mu dawo mu tagumi ba, a'a. Amma dai idan namu ya ishe mu, to abin da ya ƙaru akan buƙatar mu sai mu yi sadaka da shi dan mu ba wani daga cikin ƴan uwa mabukata. Da haka shi yasa kalmar al'afu malamai suka ce shine alfadlu, abin da ya ƙaru akan buƙatunka na yau da kullum. Shine Allah ya ce da annabi khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Karki abin da ya ƙaru akan buƙatan mutane, kar ka rinka karɓan musu kuɗi daga tushen kuɗin su, daga jarin su, uwar kuɗin su, a'a, abin da ya ƙaru akan buƙata. Ma'ana mutum ya zo ya ce maka naira 100 nan nake da ita, ka ce kawo duk da haka, a'a, ba a ce annabi ya haka ba. Alhalin da ita zai ci abinci, a'a, abincin naira 100 yake iya ci ya ishe shi, sai yake da naira 150, to ka iya karɓa 50 ɗin, ɗarin ka ban masa shi ma ya yi buƙatarsa ta yau da kullum da ita. To shi yasa malaman musulunci suka ce kalmar al'afu bi ma'ana al-fadlu az-za'id ala qadari al-haja. Abdu ibn Humayd ya fitar cikin littafin sa na tafsiri da sanadi har zuwa ga Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ya ce zalika alla tujhida malaka thumma taq'udu tas'alu an-nasa. Abinda yasa shari'a ta hana kar ka yi sadaka da abin da kai ma kana buƙatar sa, buƙata ta tilas, saboda kar ka bayar kai kuma ka zo kai tagumi ka koma kana kuka. Irin abin da Bahaushe yake cewa kyautar shiga ɗaka ai kuka, ko abin da ake cewa zakara wajen neman suna ya ba da ƙwaya shi ya dawo yana cin tsakuwa. To musulunci bai dora maka haka ba. Hadisi ya tabbata dai daga Imam Muslim, Allah ya kara masa yadda da rahama, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsi, in kana da dukiya to ka fara wadatuwa da ita kai a kankin kanka. Sannan ya ce fatasaddaq alaiha, to sannan kuma sai sadaka ta biyo baya. Fa in fadula shay'un fali ahlika, ma'ana ka fara da kanka, kai wa kanka da kanka sadaka. To idan buƙata ta wuce kanka, to sai kuma ka faro da iyalanka. Fa in fadula shay'un an ahlika, idan wani abin ya ragu bayan hidimar iyalinka, fali dhi qarabatika, to sai ka nemi danginka na kusa. Fa in fadula an dhi qarabatika shay'un, idan kuma makusantanka sun wadatu, fa hakaza wa hakaza, haka za ka yi ta yadawa har abin ya kai ga nesa. A wani hadisin dai cikin sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairus sadaqati, fiyayyar sadaka, ma kana ala zahri ginan, shi ita ce wacce aka yi ta bayan an wadatu. Mana sai da ka ci ka koshi sannan ka bayar, sai da ka sa ka tufata sannan ka bayar. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, kuma manzo Allah ya ce hannun da take bayarwa ta fi hannun da take karɓa. Sannan ya ce wabda bi man ta'ulu, kuma ka fara da iyalanka. A wani hadisin har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibnu Adam, hadisi ne kudusi, Ibnu Adama innaka in tabdhul al fadla khairul laka. Ubangiji ya ce ya kai dan adam, idan ka bayar da abin da ya dori akan bukatarka shine zaman lafiyarka, shine alheri a gare ka. Wa in tumsiku, amma in ka riƙe duk da baka buƙata, kaga mutum ya cika durowa da kaya, wasu kayan sai shekara 2 bai sa ba, kuma wasu mutane suna tafiya tsirara. To wannan kayan da ka aje su kana jibge da su a durowa, me amfanin su? Kawai kana kayan tsumma, me burgewa a ciki? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka riƙe abin da baka da buƙatar sa, to ba alheri ba ne a tare da kai, kanka kake cutarwa.
An gane ko? To sannan sai yake cewa wala tulamu ala kafafin, amma ba a zargin ka akan rayuwar kai da kai, daidai bukatarka, daidai yadda kake gudanar da rayuwarka, wannan ba abin zargi ba ne ba. Amma mutum ya tara abin da yafi ƙarfin bukatarsa kuma ya riƙe ya hana wasu kuma suna da buƙata, to a nan kai kanka kake cutarwa in baka sani ba. To da haka wannan yana daga cikin gabobin da za mu yi bita akan ayar. Qulil afu, kace abin da ya karu akan bukatuwa. To sai Allah madaukin sarki ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Abdullahi dan Abu zai ce tunani akan duniya shine dan a san za ta kare, tunani akan lahira dan a san ita ce tabbatacciya. Cewa ka san duniya za ta kare ba za ka saki jikinka da ita ba. Cewa ka san lahira ita ce matabbata, to sai kai ta gina abin da zaka je ka tara a can domin nan ne tabbas. To sannan ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suna tambayar ka game da marayu, me ya kamata a yi musu? Wato sha'anin marayu a musulunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Qur'ani ya yawaita magana akan maraya saboda Larabawa tun lokacin jahiliyarsu, duk da babu addinin musulunci a lokacin, amma suna bawa kula da maraya muhimmanci. Domin kula da maraya na farko aiki ne babba wanda Allah yana so, sannan na biyu yana daga cikin abin da yake samarwa al'umma zaman lafiya. Da yawan ƴaƴa marayu da ake watsarwa ba a kula da su, to su suke zuwa su zame wa al'ummar ƙalubale. Mafi yawancin yaran da zaka ga sun lalace sai a ce maka iyayensu ne suka mutu sun suna yara ba a kula da su ba. To sai su zo su addabe ka, su addabi kowa, ba su tashi da tausayi irin na iyaye ba, dan su ba su riski nasu ba, ba su tashi da jan jiki da iyaye suke wa ɗa su nusar da shi ba, dan su ba su tashi da nasu ba. Da haka sai kaga yaro yana dukan uwar kowa, yana dukan uban kowa, shi bai san wane wai uba ba ne, saboda shi bai san nasa ba. Ya tashi haushin kowa yake ji saboda shi ma society yayi watsi da shi. To wannan yana yasa yana daga cikin abin da musulunci yayi tackling, ya mai da hankali wajen kula, shine sha'anin marayu. Shi yasa zaka ga akwai ayoyi da yawa akan maganan maraya. Ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Shi kansa annabin yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya ɗebe masa iyaye tun yana yaro, dan ya san zafin maraici, dan haka shi ma ya kula da marayu. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin Allah kai ma ba maraya ya same ka ba amma ya kula da kai? Abin nufi to kai ma ka kula da marayu, domin ka san ciwon maraici, ka san matsalar maraici. To haka nan sahabbai sun yawaita tambaya akan sha'anin maraya. To shi maraya yana da matsala biyu, wani lokaci a wajen tarbiyyarsa kake lalata shi, wani lokaci kuma a rashin tarbiyyarsa ake lalata shi. Akwai wanda zai ɗauki maraya saboda tausayin maraicin kuma sai ya sangarta shi, ya zama baya kwabarsa, baya masa faɗa, duk abin da yake so zai bashi yayi. Wannan ma cutan maraya ce, domin kar ka ɗauka cutan maraya kawai shine a ci kuɗinsa ko a yadda shi a ƙi kula da shi. A'a, akwai cutar da ake wa maraya a cikin kulawa ce da sunan kulawa. Ka sangarta shi, zai yi abu ba za ka kuɓe shi ba, zai yi abu ba za a yi masa faɗa ba. Wannan cuta ce daga cikin cutan marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gama ku da Allah ku kula da haƙƙin raunana guda biyu, da ka marayu da kuma mata, a wani ƙaulin marayu da yara ƙanana. To da haka malamai sun yi maganganu da yawa akan sha'anin kula da maraya. Manzo Allah ya faɗi falaloli da yawa ga masu kula da maraya. Ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai, ni da mai kula da maraya a aljanna kamar haka za mu kasance. Ma'ana zaka samu darajar aljanna kuma zaka yi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da ita wannan aya ta sauka, hankalin sahabbai da yawa ya tashi. To me ya kamata a yi wa maraya kenan? Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce lamma nazalat wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan. Yayin da wannan aya ta sauka wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan cikin suratul Isra, sai sahabbai suka zo suka tambayi Annabi in talaqa man kana indahu yatimun fa azala ta'amahu min ta'amihi. Sai suka rinka raba abincinsu da abincin marayu a gidansu. Da zaka samu mutum yana riƙe da maraya kuma a tukunya ɗaya ake girka abinci su ci tare. To da Allah ya ce ku kiyaye kada ku zalunci marayu, to su sai suka fahimci kenan yanzu mu ware kuɗin mu daban nasu daban, abincin mu daban nasu daban, dan kan mu ci nasu mu zalunce su. Sai kaga mutum a gidansa in za a yi girki sai a ɗora tukunya biyu, tukunyan ɗan gida da tukunyan maraya. To wannan kuma sai ya bayi zuwa ga har ila yau kuma dai ana cutar da maraya, domin marayan sai a dafa abincin da kuma ya fi ƙarfin cikinsa.
Sai ya ci ya ci ya rage har abincin ya riɓe, sai dai a zubar. To kaga kuma an masa barna. To wannan shi ya jawo a karo na biyu sai suka sake zuwa suka tambayi manzo Allah, shine wannan ayat ta sauka, wa yas'alunaka 'anil yatama. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, islahul lahum khairun. Duk abin da zai gyara maraya in an yi shi wannan daidai ne. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah, wani laifi ne maraya zai yi in dake shi ya zama ban cuce shi ba? Sai ce irin laifin da in ɗanka ya maka zaka dake shi, to marayan da kake riko ma in ya irin wannan laifin shi ma ka dake shi. Wannan ita ce amana. Da sannan manzo Allah ya nuna mana idan mutum aka mutu aka bar masa maraya da kuɗi, aka ce gashi kuɗin wane ne maraya, ka riƙe masa, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ƙaninka. To manzo Allah ya ce kar ka zura wa kuɗin ido, ka je ka sa masa su a kasuwanci ana juyawa. Domin in ka bar kuɗin, to duk shekara fa za a rinka fitan musu da zakka in sun isa zakka, sai ya zama kan ya girma zakka ta cinye masa kuɗi kuma ba sa ƙaruwa. To kaga in kai haka kai masa mugunta, domin kai ma baka sa wa kuɗin ka ido kawai ka rinka zara kana ci, ƙoƙari kake kaga ta wace hanya za su yi me za su ƙaru. Wannan duk yana daga cikin kula haƙƙin maraya. Sannan Allah ya gaya mana idan kana riƙe da kuɗin maraya sai ya zama kai mabuƙaci ne, talaka ne, to ba laifi duk abin da kai wa marayan ka rinka fitar da ɗawainiyarka. Misali kai talaka ne baka da kuɗi naka na kanka, shi kuma marayan da aka baka kuɗinsa ga kuɗi a hannu, to sai kai masa kasuwanci. To in kai talaka ne, duk abin da aka samu na kasuwancin a yi lissafi kai ma a fitar da kai. Ba za a ce kai masa wannan hidimar kyauta ba ko sadaka, a'a. Amma in kai ma mawadaci ne, to baka da buƙatar sai ka taɓa wani abu daga kuɗinsa. Duk abin da aka yi na riba aka samu ka aje masa kayansa, ba sai ka taɓa ba. Shine Allah ya ce wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan kana da wadata ba sai ka taɓa daga kuɗin maraya ba, in ko baka da wadata to a rinka 50-50. Yana zaune a gidanka, gidan nan kila na haya ne, kuɗin haya ake biya, kai ma talaka ne da ƙyar da sukin goshi kake biya, to in lokacin biyan kuɗin haya yayi ka kawo naka kuma a ɗauko daga nasa a haɗa a biya, tunda tare kuke zaune a gidan. Ko kuma ana biyan kuɗin ne wuta, to in lokacin biyan kuɗin wuta yayi ko kuɗin ruwa, tunda da shi da kai kuke rayuwa, a ɗauko daga nasa a ɗauko daga naka a haɗa a je a biya. Wannan ba laifi ba ne ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya gaya mana ba a miƙa wa maraya kuɗinsa a sallame shi har sai an tabbatar da ya natsu yayi hankali. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku riƙe marayu, ku jure, ku yi ta gwada halayyarsu har sai sun manyanta, sun yi hankali, nutsuwa ta zo musu. To in kun tabbatar da sun natsu, to ku ɗauki kuɗinsu ku ba su. Ba a riƙe wa maraya kuɗi bayan ya girma ya yi hankali. A'a, in ya girma ya hankali ka bashi kuɗinsa. To sannan Allah ya ce wa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Lokacin da zaka sallami maraya ka bashi kuɗinsa, to ka kafa shaidu. Wane yana nan, wane yana nan, ai takarda a sa hannu, rana kaza ga watan kaza, maraya na wane kuɗinsa kaza da aka bani ajiya, to gashi na mayar masa da kayansa. To wannan duk yana daga cikin qul islahul lahum khair. Shine Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san waɗanda suke da zuciyar kawo gyara cikin dukiyar marayu daga cikin ku, kuma ya san masu zuciyar mugunta. To da haka wannan shine abin da Allah yake so. Sai Allah ya ce
ولا
Eh, na'am. Ina jin kamar mun karasa eh.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wala tankihul mushrikati, kuma kada ku auri mushrikai mata, ku suwa ku muminai maza, hatta yu'minna, har fa sai in sun yi imani. To a nan me ake nufi da mushrika? Ana nufin wacce take bautar wani Allah, kamar maguzawa masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, masu bautar saniya, masu bautar tattabara da makamancin haka. Da haka wannan shine abin da ake nufi da mushrikai a nan.
Shine Ibnu Kasir ya ce hadha tahrimun min Allah 'ala almu'minina ay yatazawwaju almushrikati min abadati al-awthan. Wannan ayar tana bayani ne akan haramcin mumini namiji ya auri mace mushrika mai bautar gumaka, amma ba ana nufin mushrikan Ahlul kitabi ba. An gane ko? Ahlul kitabi su ne kamar Yahudu da Nasara, su ma suna shirka, su ma ana kiransu da suna mushrikai. To amma suna da bambanci da irin wa'ancan mushrikan a addinin musulunci. Saboda me? Malamai suka ce saboda su Ahlul kitabi asalin addinin su babu shirka a ciki, su ma addinin tauhidi ne. Domin addinin Yahudu wanda Annabi Musa ya zo da shi da Attaura, shi ma tauhidi ne, kadaita Allah da bauta. Haka addinin Nasaranci wanda Annabi Isa ya zo da shi da littafin Linjila, shi ma babu shirka a cikinsa, kadaita Allah ne da bauta. Annabi Isa ya faɗa, ma amartuhum ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kunt. Daka duk annabawan da suka zo da littattafai sun zo ne da addinin tauhidi, kadaita Allah. To da haka koda kaga daga baya sun rikide sun koma suna shirka, to shirkar ba ita ce asalin addinin su ba. Shi yasa suka bambanta da waɗanda su asalin addinin akan shirka aka gina shi. Yanzu wanda zai zo ya gyara wani dutse yana bauta masa da sunan Allahnsa, kaga daman asali da shirka ya fara. Wanda zai zo ya rinka bauta wa saniya, kaga asali da shirka ya fara, domin babu wani addini da ya sauka da cewa a bauta wa saniya. To shi yasa malamai suke cewa tare da cewa Ahlul kitabi cikin su akwai mushrikai, amma wannan ayar ba da mushrikan su take ba. Allah ya kira su da suna mushrikai cikin Yahudawa wanda suke bautawa Annabi Uzairu, cikin Nasara wanda suke bautawa Annabi Isa. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina min qabl wa yudahi'una qawla alladhina
كفر يضاهئون
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Kaga kenan su ma sun yi shirka. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sajirun. Haka Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Daka su ma sun yi shirka. Shi yasa ma Abdullahi dan Umar ya ce yo akwai shirkan ma da tafi mutum ya ce ubangijinsa Annabi Isa. To amma duk da haka Qur'ani ya bambanta hukuncin mushrikan Yahudawa da mushrikan Nasara da kuma mushrikan Maguzawa. To da haka ita wannan ayat tana magana ne akan mushrikan Maguzawa. Musulmi bai halatta ya auri ƴaƴansu ba. To amma mushrikan Ahlul kitabi, wata Kirista ko wata Bayahudiya, ko tana da ƙudurin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, zaka iya aurarta. Ko tana da ƙudurin cewa Annabi Uzairu ɗan Allah ne, zaka iya aurarta, saboda tana cikin Ahlul kitabi. Ubangiji ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qabl idza ataytum min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, yana nufin ranar fatu, ranar Hajjatul Wada, uhilla lakum at-tayyibatu, duk wani dangin abu na halal an halatta muku shi. Daga ciki sai Allah ya ce wa ta'amul ladhina utul kitaba, abincin Ahlul kitabi, hillul lakum, halal ne gare ku ku ci. Amma banda abincin da suka dafa dan addini. Wannan ana nufin abincin yau da kullum. Ka je wani restaurant na wata Ungozi ka ci abinci, amala ko sakwara ko abu ko teba, duk zaka iya, domin wannan abinci ne na yau da kullum. Ko ta yanka nama baka san daga ina aka yanko naman ba, zaka iya ci. Sahabbai sun tambayi Annabi inda nama fa, ya ce ku yi bismillah ku ci. Amma idan sun yi abincin da sunan addini, kamar abincin Kirsimeti, to wannan shine ba a ci, saboda shi abinci ne na addini. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'amukum hillul lahum, kuma naku abincin halal ne gare su. An gane ko? Sai ya ce wal musanatu minal mu'minati, sannan katangaggun mata muminai, ma'ana masu kamun kai, su ma halal ne ku aure su. Domin mace ko ta zama musulma, in ba ta da kamun kai ba za ka aure ta ba. Musulunci bai daka aure karuwa ba alhalin ba ta da kamun kai.
Ma'ana ba za ta bata tuba ta daina karuwancin ba. Sannan sai Allah ya ce wal muhsanatu minal ladina utul kitabi, da kuma kamammun mata cikin Ahlul kitabi. Ba yahudiya ce, ba a santa da zina ba, ba a santa da rashin kamun kai ba, matsalar ta kawai ita ba yahudiya ce, kaji kana santa, ya halatta ka auri kayanka. Wannan yana daga cikin rangwamen musulunci, saboda gudun kar a hana ka aurenta kuma soyayya ta kullu, a ƙarshe ka koma kana lalata da ita. Duk mutumin da kaga yau yana bin ƴaƴan arna yana zina da su, to ko dai jahili ne ko kuma mabarnaci ne. Jahili ne kila bai san ya halatta ya aure ta ba, ko kuma ya san ya aure ta amma shi yana ganin ba zai iya aure ta ba, amma kuma zai iya zina da ita. Kaga wannan mabarnaci ne, dan ta'adda ne kawai. In dai zaka iya zina da ita to ka aure ta mana, musulunci bai hana ka ba. Shi yasa ba wani wanda zai je wa Allah lahira yana zina da ƴaƴan arna kuma ya ce yana da uzuri, ai Allah santa nake yi kuma ba dama aure. Wa ya ce ba dama aure? Wannan shine. Daka ijma'in malaman musulunci duk sun tafi akan cewa ana iya auren matan Ahlul kitabi. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce waqila, a wani kaulin an ce balil muradu bidhalika al mushrikuna min abadati al awthani wa lam yurid Ahlul kitabi bil kulliyya. Ayar ba tana nufin dukkan mushrikai ba, a'a tana nufin kadai mushrikai maguzawa masu bautar abubuwan da suka kirkira da kansu wanda Allah bai yi umarni da ai haka ba. Sai Ibnu Kasir ya kawo ma misalai cikin sahabbai ma akwai wanda suka auri kiristoci, akwai wanda suka auri Yahudawa. Yace wa qad nakaha Dalha ibn Ubaidillah yahudiyya. Dalha dan Ubaidillah wanda yana daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ya taba auren ba yahudiya a zamanin Sayyidina Umar. Sannan ya ce wa nakaha Huzaifa ibn al-Yaman nasraniyya. Sayyidina Huzaifa dan Yaman sahibu sirrin nabi ya taba auren kirista. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce ba'da hikayatil ijma'i ala ibahati tazwijil kitabiyat, bayan ya hakaito ijma'in malamai kan cewa ya halatta musulmi ya auri ba kitabiya, kirista ko ba yahudiya, sai ya ce wa inna ma kariha Umaru zalika. To amma lokacin da Huzaifa ya auri kirista sai Sayyidina Umar ya ce ya sake ta, ya ce da Dalha kai ma ka sake ta. Sai suka ce masa ya amiral mu'minin, kana nufin mun aikata haramci ne? Sai ce a'a, ba ina nufin kun aikata haramci ba ne, amma manya irin ku a gari wanda ake kallon ku ai koyi, sai kuka je kuka auro kiristoci, yanzu kun nuna duk yaran mu su tafi su auro su, to in sun auro su mu kuma ƴaƴan mu zai aura? Yace to wannan yasa nake muku magana, amma ban ce muku haramun ba ne ba. To sannan mu gane hikimar irin waɗannan, wani musulmin zai iya samun kansa a wata ƙasa ta arna. Misali yanzu zaka iya tafiya America ko Ingila ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turawa wanda zaka je ka tarar arna ne mafi yawa a wajen, kuma kai kila aiki ne ya kai ka ko karatu, kuma wani lokaci ayi ayi ko kana da mata a nan su baka biza ka tau da matarka su hana. To daman irin wannan tarko ake yi. Ka zo lafiyayyen namiji, kai musulmi ne, ka zo ƙasashen su ga ƙarancin kamun kai, ga ƴan matan su nan birjik. To in kai kuma ka fake da cewa to ai sha'awa ta dame ka, gashi ba a baka izinin ka zo da matarka ba, sai ka koma zina da waɗannan, to ka rabu da addinin ka, sai kaga ka je da kamala ka dawo babu kamala. To irin haka kai kuma koda sun ɗana maka irin wannan tarkon da matarka da komai sun hana ka biza, amma ga ƴan matan su arna kuma ba za ka musuluntar da su ba, to ka aure su a matsayin kiristocin a haka. Musulunci bai hana ba. Hukuncin hakan sai ya zame maka kamar cin mushe ga wanda yake cikin halin tsananin buƙata. A madadin ka mutu to gwanda ka ci mushe.
Ya ba da lada.
To da haka dai malaman musulunci suka ce yin wannan ba laifi ba ne ba. Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce natazawwaju nisaa ahli al-kitabi wa la yatazawwajuna nisaana. Mu addinin mu ya halatta mana mu auri matan Ahlul kitabi, amma fa su ba halatta musu su auri ne matan mu ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ku sani baiwa mai imani tafi muku kafira wacce ba mai imani ba, ko da kafirar tafi burge ku. A lokacin da zaka yi aure ka duba quality. Shi qualitin aure ba wai kalar fuskar mace bace ko kalar dirin halittarta. Farkon abin da ake fara dubawa aqidarta. Shin mai imani ce, mai tsoron Allah ce, mai tarbiyya ce? Ta zama mai tarbiyya yafi ta zama doguwa fara. Ta zama mai tarbiyya yafi ta zamo mai gashi har gadon baya. Amma fa ba ci akai kar ka auri doguwa fara din ba, ba kuma ci akai kar ka auri mai gashi har gadon bayan ba, amma ya zama farkon abin da zaka fara duba shine mai addini da tarbiyya.
Idan aka dace a nan, to duk abin da aka samu a baya ribar kafa ce, wai kura ta taka kwaɗo. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Addinin Musulunci yana nuna mana yadda za mu gina gidajenmu ne, yadda za a samu ‘'ya'ya na gari, yadda za a samu tarbiyya, yadda al'umma za ta zauna lafiya, domin ba yadda za a al'umma ta zauna lafiya alhalin babu ‘'ya'ya na gari, alhalin ana producing ɗin ‘'ya'ya ɓata gari, wanda kuma ba yadda za a yi ‘'ya'ya su zama nagari in iyayensu ba nagari ba ne ba. Galibin lokaci shi ɗa yakan zamo da tarbiyyar uwarsa ne. To da in baka zaɓan masa uwa ta gari ba tun a farko, to ka sani ka lalata tarbiyyar ‘'ya'yanka tun a karan farko. To da haka wannan ayar ita ma saboda lokaci dole za mu haƙura mu tsaya nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu sake bitar waɗansu abubuwa da suka zo a ciki. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kusura Allah ya fi wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.